Bana wallahi kada ka ba Aisha Humaira haƙuri. In dai ka ba Aisha Humaira haƙuri, ka zubar wa kanka mutunci kuma ka zubar wa kanka daraja a idon duniya baki ɗaya. To bana, na san mutane da dama sun kira ka sun faɗa maka wannan maganan, wato 'yan zigi kenan, suna ziga ka da irin wannan maganan. Ai yanzu idan ka janye kalamanka, Aisha Humaira ta ci galaba a kanka, kuma mutane ba su ɗauke ka kai kana da gaskiya ba. To bana, duk wanda ya faɗa maka wannan maganan so yake ya ganka cikin biyun nan ɗaya. So yake ya ga iyalanka cikin masifa, so yake ya ga ana sintiri ana kai maka abinci gidan yari. Wallahi abu guda biyu ne, banda wannan ba wani abin da zai faru da kai. Bari in ga maka gaskiya, tun kafin a zo ana cewa bana ai haƙuri Aisha Humaira, ki bar bana, bana ka janye kalamanka. Aisha Humaira na farko ba kaman da take ba. Dalilin da yasa na ce maka kaman ba da take ba, da ba ta da aure, yanzu tana da aure. Kamun za a iya kama ka da cewa fa ka kafe hoton matan aure kana faɗan wasu maganganu wanda ba shi ba. Kaddara ma maganganun shi ne, za a ce me yasa ka kafe hoton matan aure kai magana akan ta? Da in ka kafe, you are right, ba ta da aure. Yanzu kuma tana da aure, me za ka ce matar mutum? To sabida haka ina mai baka shawara, duk da ko shawarar nawa na san ba ɗauka za ka yi ba, za ka iya cewa ni ma ɗaya daga cikin yaran Rarara ne. To ka je ka tambayi mutanen da za ka tambaya in ni ɗaya daga cikin nema, in ni ba ɗaya daga cikin nema ba, mutane sun sani. Wannan iya gaskiya ne na hango maka, kuma ban so in ganka cikin masifu, shi yasa na baka wannan shawara. Kuma ka bari sai ya kai kwana 5 ka fito ka bada haƙurin. Ka gane? Tun da sati ɗaya ta baka, ka bari sati ɗaya yana fara cika, ana kai kwana 6, ka fito ka ce na janye kalamai na, ku yi haƙuri, ni wanda kuka yi mun na yafe muku, wanda kuka yi mun kuma ku yafe mun, magana ta ƙare, shikenan. Kar ka yarda akan wannan abin, billahi allazi la ilaha illahu, ba na ku tafi kotu. Ina mai shawartanka. Kuma kaga ta maka gargaɗi, ta ce idan aka fara wannan abin babu wai zancen kai dan Maiduguri ne, ita dan Maiduguri ne, duk za a je a gefe. Ta rubuta bayani na hankali kuma ka karanta ka gamsu. To saboda haka Allah ya kiyaye kuma Allah ya rufe asiri. Aisha Humaira, Allah ya fuci zuciyarki, ba na kai kuma Allah ya baka haƙuri, komai ya wuce, ku zauna lafiya. A mazauni na ni Alhaji Garba Mai Burabusko wanda yake Maiduguri.
Wallahi ban taɓa ganin mutumin da ya rena shugaban ƙasar Najeriya irin wannan mutumin ba. Ban taɓa ganin mutumin da yake cin mutuncin aure irin wannan mutumin ba. Ku tsaya ku ji me yake cewa, ku tsaya ku saurari me wannan jakin yake faɗa.
Ka ɗauke ta ka kai ta wajen manyan mutane da suke ta tattaɓa ta. Shugaban ƙasar ma ya taɓa ta. Ai kowa ya
To muna yin kira a gare ku shugabannin Najeriya, masu ruwa da tsaki, masu iko, da su yi gaggawar kama wannan mutumin domin su mai hukunci bisa ƙazafi da ƙage da sharri da yake wa shugaban ƙasa. Domin wannan cin mutuncin shugaban ƙasa ne kuma cin mutuncin aure ne, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan mutumin idan har wanda suke kishin shugaban ƙasa, suke son shugaban ƙasa, suke ƙaunar shugaban ƙasa ba su fito sun hukunta shi ba, to an ba wa wasu dama ire-iren su ne su fito su ringa cin mutuncin shugaban ƙasa, suna yin abubuwan da za su karya daraja da mutuncin shugaban ƙasa. Duk duniya kowa ya sani shugaban ƙasa mutumin kirki ne, amma bawan Allah nan ya zo yana mai ƙage, yana mai ƙazafi, ya ce an ɗau mata aure an kai masa, yana riƙe hannunta yana ne. Wannan cin mutunci ne na shugaban ƙasa wallahi. To ya kamata a ce mu nuna kishin mu akan shugaban ƙasa, ba wai mu dinga cewa muna son sa ba ko kuma muna ƙaunar sa. A'a, idan an taɓa mutuncin sa mu fito mu kare mutuncin sa. Dan haka muna kira ga hukumomin tsaro da jami'ai na gwamnati da wanda suke da dama, wanda suke ganin za su iya hukunta bawan Allah nan, su hukunta shi domin wani gobe kar ya zo ya yi irin abin da ya yi. Domin wannan cin mutuncin shugaban ƙasa ne kuma cin mutuncin aure ne. Allah ya sa mu dace.